Sunana Muhammad Albakari Mika'il, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ɗariƙar Tijjaniya wacce muka kira ta da suna Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya. Ƙungiyoyin nan sun haɗa da ƙungiyar Samarin Tijjaniya, ƙungiyar Fityanul Islam, wani ɓangare daga ƙungiyar Munazzamatu Fityanul Islam, da kuma Inyas International Foundation, da kuma haɗin kan ƙungiyoyin zakirai na ɗariƙar Tijjaniya. Mun haɗu, mun yi shawara, mun tattauna, kuma mun yanke cewa a madadin waɗannan ƙungiyoyi mu zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mu a fahimtar mu babu wani zaɓe da ya zo da dace wanda ya yi daidai da mu Tijjanawa mu karɓi wannan tafiya hannu hurhudu kamar shi ɗan takara Batijjani, kuma 'yan gidan, wato gidansu gidan Halifa Shehun Gawuna wanda yake ahali ne. Na biyu, shi kansa mataimakinsa Dr. Murtala Sule Garo, mahaifinsa aminin Shehu Mai Hula ne kud da kud, kuma Tijjaniya ce ta haife shi. Na uku, shugaban jam'iyya na jihar Kano na APC Batijjani ne, jikan Sarki Sunusi, wato ainihin Abdullahi Abbas. Sannan ɗungurungum shi jagoran tafiyar, wato Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, Batijjani ne. To wannan an mana goma ta arziki mu a Tijjaniyance. Allah ya kawo tsari da yanayi ba tare da tsarinmu da shirinmu ba, Allah ya kawo shi a haka. To saboda haka muka yanke shawara za mu zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan Tijjaniya, ɗan ɗan Tijjaniya, asali ciki da waje. Sannan kuma duka wannan harka kuma muna ganin mu aka yi wa wannan, saboda haka rama biki ne ya same mu. Wanda kuma ya fahimci wannan zai kuma gane cewa ko da mun ce ɗan Tijjaniya ne, kuma sannan ba zai kasa adalci ga wani wanda baya wannan ɗariƙa ba, domin wato ainihin adali ne kuma kowa zai masa adalci. Idan an kalli mulkinsa na ƙaramar hukumar Nasarawa da ya yi, to ta ishi kowa amsa.